Ka fito?
Wallahi. Wallahi akwai abin da ke damuna ne a zuciya dai na kasa haƙuri, na ce bari dai in zo in gaya miki.
Ok, ina jin ka.
Wallahi Husna, Allah ya jarabce ni da sanki. A dalilin zuwa na gidan nan akai akai kawai saboda in ganki ne. So ban san yadda zaki ɗau magana ba.
Ni dai gaskiya ba yanzu zan yi aure ba. Saboda ina karatu yanzu, kuma kaga ba za a taɓa haɗa taura biyu a baki ba.
To a karatu ba hana soyayya, kuma hurumin soyayya daban, hurumin karatu daban.
Baka san karatun da nake yi ba ne? To.
Misali to ko mu dinga yi kaɗan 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 har ki gama makaranta sai mu yi.
Ana soyayya kuma ba zan fara ba.
To ba matsala, na gode sosai.
Ni ma ka.
Sanadin so ki taɓan zuciya.
Eh, na fahimta. To abin da muke so ka gane shi ne babu ta yadda za a ce a yi ma yarinyar nan aiki ba tare da an ajiye wani abu ba. To da ma dai ƙaramin aiki ne, kaga wannan babban aiki ne. To babu damuwa insha Allah. To shikenan. Allah ya sa an dace.
Wallahi tallahi ta ce ba ta so na. Wai yanzu ita ba soyayya bane a gabanta, karatu ne a gabanta. Wai Allah ya haɗa kowa da gaban shi. Wai Allah ya bani wata.
To me akan nata? Na tabbata dai in ma karatu take magana ta kusa gama, kaɗan ya rage. Kuma ita ba miji a gare ta ba, bare ta ce akwai nauyi a kanta.
Ina ga fa dole sai ka je sai ka mata magana sannan.
Hakan ya fi da ka je ka same ta. To amma insha Allah za a samu mafita. Zan yi magana da ita yayar tata an jima. Za mu kira ta, za a san duk yadda za a yi insha Allah. Kar ka damu.
Dan Allah ka taimaka wa.
Kar ka damu. Ba damuwa insha Allah.
Sanadin so.
Sanyi atini wadda zaka ga a shi sanyi ya kasu kala kala ne. Akwai sanyi na ƙashi wanda zaka ji gaɓoɓinka duka sun mutu. Sannan kuma akwai sanyin mara wanda zaka dinga jin ƙaiƙayi a gabanka ko kuma wani farin ruwa yana fito ma a gaba. Sannan kuma akwai sanyi wanda yake ƙanƙantar da gaba, zaka ga gabanka ya koma ɗan ƙarami wanda baka iya gamsar da matarka. Akwai infection na mata, sanyi wanda zaka ga gaban mace yana fito da farin ruwa, yana ƙuraje, sannan kuma har yana ma hana haihuwa. Muna gabatar muku da ingantattun magungunan ƙarfin maza sosai da wanda ba sa iya gamsar da iyalinsu. Akwai gwarzon namijin hariji insha Allah, sannan kuma muna da jangwarzo, sannan kuma muna da sultan, akwai arjal, akwai AK49, sannan akwai number one plus, wato na ɗaya kenan. Sannan kuma akwai a macen da zaka gabata da ni'ima gaba ɗaya, wato gaba ɗaya wajen a bushe yake, to shi ma akwai haɗin da muke yi na musamman na maganin ni'imar mata insha Allah. Sannan kuma muna gabatar muku da maganin hips da na breast wadda za ka ga nonuwanta sun kwanta insha Allah. Su ma duk ga su nan muna da su kala kala, nau'i nau'i, daban-daban. Kun gan su nan. Ko da ko ba a Najeriya kake ba, ko a Nijar kake, ko a Libya, ko a Saudiya, ko dai a wace ƙasa kake, insha Allah akwai hanyar da muke bi muna waybill ɗin magani. Na gode sosai. Sannan kuma shagon mu yana nan a kasuwan bacci, Randa Bawul, Alfurqan Islamic Chemist, nan opposite Stanbic IBTC Bank ɗin nan. Insha Allah muna maraba da ku da kowa da kowa, da mai siyan ɗaiɗai kai har ma da mai sari, muna maraba sosai. Ni ne naku Babula.